Dai an ce atau, in ka ga gabansa an ce an, to wannan atau ɗin to an baki ne, ba alif ba ne, sai guda ɗaya kawai ya kiloga. Shikenan, shine a farkon izifin waƙalar lazina. Assalamu alaikum. A wannan ɗan uwa yana tambaya, dan Allah ta yaya zai bambance tsakanin atau da ake rubutawa da alif da kuma atau da ake rubutawa da an baki. Eh, gaskiya ne, lallai to ɗan uwa wannan tambayar haka ne, musamman a ƴan uwa sabbin ƴan satu, wanda ya fara satu, mai koyon rubutu na farko farko, to tana da wahala, musamman idan mutum ba ya san ma'anonin kalma ba haka, mutum bai san fassara ba, to suna da wahala sosai, saboda sanin fassara yana taimakawa sosan gaske wajen iya rubuta kalma a yadda take. Saboda duk sanda kalma ta canza, wani harafin ta ya canza, to ko da a baki ka ji kamar iri ɗaya ne, to in dai harafin ya canja, in gurin alif ne aka yi an baki, to wannan kalmar a gun fassara ma za ta canja. In gurin sadi ne aka yi sin, haka za ta canja. In gurin ca ne aka yi sin, shi ma za ta canja, haka dai. To idan mutum ya san cewa da zaran wato a harafi ya canza, fassara ma ta canza, to da zaran ya san fassarar, to da ya zo rubutawa ba wahala, kawai zai rubuta kalmar a daidai a yadda take. Eh, to idan mutum bai sani ba kuma dole sai ya yi amfani da logogi irin wanda ake badawa a gurin darasi, musamman a tsangaya. Sai a ce maka in dai kaga kaza a gaban kalma kaza, to kawai kaza zai yi, sai mutum ya gane da haka. To yanzu kamar ita atau ɗin nan, a tsangaya akwai logar da ake badawa. Ita akwai atau masu an baki, su guda huɗu ne wannan. Su kuma atau masu alif, wanda ake ce masu atau masu alif, su kuma guda biyar ake ba da su bajin. To su wancan masu an bakin, duk inda kaga atau, in dai ka ji gaban atau an ce an, to wannan atau ɗin an baki ce, wato ainun ne, atau na girman kai ne. Sai guda ɗaya ne kiloga. Su guda huɗun haka ake ba da su, muna ce musu a fa fa wa fa, haka ake musu jigari fa fa wa fa. Fa shine a falan ma abin nan fa qarun naqata wa atau an amri rabbihim wa qalu ya salihu tina bima ta'iduna in kunta minal mursalina. To wannan shine na farko, zaka ji shi gabansa shi ma an ce an, saboda haka shi yasa ya zama an baki. To in ka ƙara gaba shi ma akwai can a falan ma atau amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'ina. To wannan zaka shi ma gabansa an ce an, saboda haka shi sa ya zama atau ɗin na an baki ne. To in ka ƙara gaba can akan izu kenan, wa qala allazina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina mala'ikatu aw nari rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa atau utuwan kabira. To wannan atau ɗin na nan gurin shine kawai ya kiloga. Gashi an baki ne kuma ba a ce an a gabansa ba, kuma ya zama an baki. Ana ba da shi guda ɗaya, kuma a cikin su dama ya zama guda ɗaya, saboda kowane atau in aka rubuta shi, to gaban wannan wau ɗin ana saka alif, sai wannan atau ɗin shine ya ƙi saka alifi. Ana ba da su guda biyu, da atau da sa'au. Shi ma sa'au ɗin akwai mai alif, akwai mara alif a gaban wau ɗin. Haka ake ba da su dai guda biyu, da atau da sa'au. Eh, to wannan dai shine kiloga. To sai na ƙarshe kuma can, fa atau an amri rabbihim fa akhadhatuhum sa'iqatu wa hum yanzurun famastata'u min qiyam wa ma kanu muntasirin. Shi ma zaka ji gaban sa an ce abin nan an ce an, saboda haka su dai guda huɗu ake ba da su. To in an tashi ana gambida da su, ana ɗauko wallaju fi utuwin wa nufur a haɗa da shi, saboda ya riga ya zama yayi an baki, sai kuma a ɗauko utuwan kabira ɗin, atau utuwan, sai a haɗa da utuwan a haɗa, sai a ce guda shida gaba ɗaya. Haka ake ba da su. To su kuma wancan masu alif ɗin, su kuma zaka ji yawanci gaban su ko ka ji an faɗi ala, ko kuma kaga an ba su ma haka. Suna farawa a la yahsibanna allazina yafarahuna bima atau wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsibannahum bimafazati min al'azab. Irin wannan, irin su abin nan, hatta iza atau ala wadin namli, kaga atau ala wadin namli, irin su fa atau ala qaumin yaqufuna ala asnamin lahum, duka wannan alif ne. Irin su bima atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi, irin su wala qad atau ala alqaryati allati umtirat matara saw ko. To haka dai ake ba da su, su guda biyar ake ba da su bajjin. Eh, su kuma waɗancan ana ba da su ajin guda huɗu. To haka ake dai a gane su. In dai an ce atau, in ka ga gabansa an ce an, to wannan atau ɗin to an baki ne, ba alif ba ne, sai guda ɗaya kawai ya kiloga. Shikenan, shine a farkon izifin waƙalar lazina. Wallahu ta'ala alam. Allah ya ƙara mana ganewa da fahimta, Allah ya ƙara yassare mana alƙur'ani, Allah kuma ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.